Wannan yake tambaya, ya ce, akramakallahu, to Allah, akwai wani hadisi da ya magana akan ita tsaka?
Ita me?
Tsaka da aka ce ana kashewa, har waɗansu na cewa Annabi ya ce in an ganta a kashe ta.
Ai akwai.
Shin akwai wannan hadisi? Ya ce saboda na ji malaman kimiyya suna cewa wannan tsakar wai ba ta cutarwa. Ya ce shin haka ne, akramakallahu?
Eh to, tsaka tana cikin alfawasiq, abubuwa yadda suke na kazanta wa awamir kuma wanda suke cikin gidajen mutane, kuma yi umarni da a kashe su, kuma kashe su lada ne. Hadisi ya zo cewa cikin dabbobi masu hura wutan Annabi Ibrahim, lokacin da Allah kun da lokacin da mushrikai suka jefa shi wuta, a ciki tsakana ciki, cewa kuma kashe ta akwai lada aljanna. Amma yanzu ba zan iya ce maka ga ingancin hadisin ba, amma dai kam ya tafi akan cewa tana cikin fawasiq, kashe ta ba laifi, ko muna mutum na cikin sallah ya kashe ta ba laifi.
Wannan yake cewa, akramakallahu, ina da buƙatar don Allah in ji lafazin hadisin Ibrahimiyya daga bakinka wanda yake shi ne cikakken hadisi abin nan salati na Ibrahimiyya.
To, salatul Ibrahimiyya wanda aka rawaito a cikin Muwatta biyu ne. Akwai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zuriyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zuriyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa kuma Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad maimakon ala azwajihi wa zuriyatihi, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ruwayoyin biyu duk suna cikin Muwatta Malik, kuma da su ne ya kamata mutum ya bauta wa Allah. Domin me? An ce in shari'a ta zo ta yi bayani, to yin wani abu saɓanin ta bai halatta. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za mun san yadda ake maka sallama, yani assalamu alaik, to ya ake maka salati? Yayi shiru. Sai daga baya ya zo ya ce ku ce kaza. Tunda ya ce ku ce kaza, da shi kaɗai ne za ka yi a cikin sallah, ka yi salatin da aka ce a yi. Sauran salatuttukan da ake ba salati ba ne wanda aka ce inna Allahu wa mala'ikatu yusalluna, a'a, addu'a ce. Kamar yanzu ka ce Malik, ka ce rahmatullah, ka ce sahabi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To wani salati wanda aka yi wancan baya, wannan salatin Ibrahimiya ba ne, wannan salatin addu'a ne.
Wannan yake za mu shiga tambaya na daura da aka yi, wanda yake an yi alkawarin cewa za a dinga karanta musu da daidai da daidai duka su ji. Wannan yake cewa, akramakallahu, kamar da aka gabatar da daura ta ainihin Kitabut Tauhid, ya ce malam ya kamata ka yi mana daura na abin da ya shafi sallah, saboda mafi yawancin mutane ba su fahimci sallolin da suke yi ba. Ya ce Allah ya saka mana da alkhairi.
To, a kullum ba ma son Ibn Khaldun yake cewa duk lokacin da ake wallafa littattafan da ba a buƙata, maimakon ilimi ya karu sai ya tafi, maimakon ilimi ya karu sai ya tafi. Ba wani laifi malami ya rubuta ilimi game da nawazil, abubuwan da suke faruwa sababbi, amma abin da aka riga an yi shi an yi da, to yin wani sababbin littattafai maimakon ya kawo ilimi sai ya tafiyar da ilimi. A sha abin da ya kamata a yi in za a yi, sai a karanta Al'akhdari, bab as-sala, sifatu sala, ko cikin risala koko da kuma wurin sahu, sujudu sahu, a karanta wanda littafin na nan, a maimakon a ce a ɗauko alƙalami a yi ta rubuta abubuwa. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam Allah ya ƙara maka lafiya. Ya ce malam, menene hukuncin sperm da ake injection robot wanda ake sa wa sperm na mutum ya kuma haife shi, ya hukuncin wannan a musulunci? Ya ce assalamu alaikum.
Kaman yaya?
Sperm da ake ɗiba na mutum, sperm wanda ake ɗiba na mutum a sa ma robot, kuma robot ya yi amfani da ainihin wannan ɗin a haifi mutum.
Ka ga Dr. Haliru dai, akwai wannan abun haka? Haba. Eh?
Malam, wannan wani Wani graphics ne suka ga an yi shi Germany suka yi shi.
Oh, wannan a wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne.
Ya dinga yawo Mutane su tunanin kamar da gaske ne.
A wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne, ai wannan ƙarya ne. Amma bai hana nan gaba ɗan adam ya iya ba, bai hana nan gaba ɗan adam ya iya ba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, rana ta huɗu da aka yi na daura, malam ya faɗa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, kuma sahabbai za su yi ceto, kuma akwai waɗansu bayan Allah za su yi ceto. Ya ce malam, in har waɗannan za su yi ceto, to me zai hana waliyai su ceci mabiyansu in an je ranar tashin alkiyama? Ya ce ina maka fatan alkhairi, Allah ya kara ma da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ai bai kamata a ce wali yana da mabiya ba, sai dai kowane musulmi wa yake bi? Manzon Allah. Shi ma wa yake bi? Manzon Allah yake bi. Domin yau in ka ce wane waliyi ne zai ceto, ka ayyana shi, wa gaya maka ma zai shiga aljanna? In ba sahabban nan guda 10, al'ashar al-mubashirin bil janna, da wanda kuma suka fito da nassi kamar irin su Bilal da sauransu ba, ba mai yanke wa sahabi cewa sahabin annabi fa, ba mai yankewa cewa dan aljanna ne, wanda aka tsarkake. In sahabi haka, balle tabi'i. In tabi'i haka, balle tabi'i tabi'i. In banda su, to balle mutanen da suka zo karni na 7, karni na 8, wani ma shekara mu 800, 300 da tsakanin su, ya zaka yanke mishi cewa dan aljanna ne, balle ka nemi ceto wurin shi? Sannan kuma ceto ana neman shi ne wurin Allah. Walillahi shafa'atu jami'an. Wurin Allah ke neman ceto. Allah ka cece mu ka wabun nan. Na ji wani na magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ceto ranar tashin kiyama domin a fara hisabi. Amma in an fara hisabi, kowa aikin shi ne, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma 'yan uwan shi Quraysh, kada mutane su zo mun ranar tashin kiyama da ayyukan ƙwarai, ku ku zo mun da nasabi, wai ku 'yan dangina. Wanda aikin shi bai sa ya wuce fit akan sirati ba, nasabin shi ba zai sa ba. Wanda aikin shi, azumin shi, sallar shi, tauhidin shi ba su sa ya wuce sirati ba, to nasabin shi ba zai sa ba. To yaushe za ka je ka ce ka dogara a ina da dangantaka da annabi ko ina dangantaka zai cece ni? Ba zai cece ka ba sai abin da Allah ya izini. Kuma manzo Allah ba zai kuskura ba ya yi ma wani izini, nemi izinin wani wanda yake mushriki. Sannan kuma ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi da sahabbai da shuhada da salihai da uwaye da Qur'ani da wannan abu na Qur'ani, lokacin hisabi ne zai zo yudafi an sahibihima. Lokacin Qur'ani da suratul Baqara da Ali Imran su ne a gaba, za su zo kamar tsuntsaye, ga sunan kowace aya kamar tsuntsu haka, duhun su su zo suna ci. Duk mai karanta Qur'ani zai mai ceto ran tashin kiyama wurin hisabi. Amma ceton annabi na a fara hisabi ne. Bayan fara hisabi, to kai da aikinka da kuma rahama. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, ko? To amma in an shiga wuta fa, to akwai shafatu shafi'in, masu ceto. Manzo Allah da annabawa za su ceto, shuhada za su yi ceto, salihai za su yi ceto, uwaye za su yi ceto, da yawa za su yi ceto. Sannan kuma bayan kowa ya ƙare nashi ceto, kowa ya ƙare, sai Allah ya nashi ceto na ƙarshe. To wanda bai fita wuta da ceton Allah na ƙarshe ba, shi har abada Allah, wa iyazu billah.
Akwai Alhaji Ahmad Ashaka, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, da lafiya, ma fatan a sashi addu'a da ƙara mai lafiya.
Amin.
Akwai Malam Mustapha Imam Giri, shi ma yana asibiti ko.
Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ƙara mishi ɗauka.
Oh, ya dawo gida? Oh, yana nan yanzu haka? Ok, to mai sauƙi ma sai mu biya.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم تول أمرنا وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wato ita kadiyya na wannan kadiyya, wayannan bayan Allah da ubansu yana bin bashi wurin wani abokin shi, sai uban ya rasu shekara 10 da suka wuce, bashi 500,000. To yanzu jiya aka kawo musu kuɗin nan cewa ubansu yana bin bashi 500,000, ga 500,000 da aka dawo musu bayan shekara 10. To dama an hana yin bashi da ciniki da abubuwa da irin wayannan kuɗi wanda ke fulus, domin cewa ƙimarsu tana canjawa. Sai gashi yanzu a wancan lokaci, yau inda 500,000 ɗin nan za ta sai wajen zinari gram wajen 60. Yau in za ka sayi zinari 60 zai kai wajen miliyan 2.600. To kun ga kenan mutanen nan hakikanin gaskiya inda za a biya su kuɗin da mahaifinsu ya bayar bashi, abin da ya kamata a biya su yau 2,600,000 maimakon 500,000 shi ya kamata. Domin kullum mu koma asalin addinin mu ya zama shi ne abin da muke kwatanta abubuwa da shi. Domin wannan kuɗin zamani wurin musulunci ba kuɗi ba ne, kaya ne na fatauci. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka malam da
Amin.